Malami uban kowa. Wani matashi ne ya haɗu da wani tsohon malaminsa, suka gaisa ya ce masa, "Gafarta malam, ko ka gane ni?" Malam ya ce, "A'a." Matashi ya ce masa, "Ai ni ɗalibinka ne." Malam ya yi farin cikin sake haɗuwa da ɗalibinsa. Da suka ci gaba da fira, sai malam ya tambaye shi, "Wani aiki kake yi ko sana'a?" Sai ya ce, "Ni ma a yanzu ina koyarwa ne." Malam ya ƙara farin ciki da haka, sannan ya tambaye shi, "Me yasa ka yi sha'awar aikin koyarwa?" Sai ya ce, "Wani darasi ne babba na samu a rayuwata wadda ya sa ni sha'awar zama malamin makaranta. Kuma malam kai ne dalilinsa." A nan ne ya kwashe wannan labari ya faɗa masa. Wata rana muna cikin aji kana koyarwa, sai wani yaro ya kawo maka ƙarar an sace agogonsa. Nan take kai sanarwa cewa duk wanda ya san ya ɗauki agogon nan ya dawo da shi nan take kafin in ɗauki mataki a kansa. Aka ɗauki lokaci wanda ya ɗauki agogon nan bai dawo da shi ba. Daga nan sai ka yi umarni cewa kowa ya tashi tsaye kuma ya rufe idonsa, domin za ka yi bincike, kuma ba za ka yi binciken nan ba har sai kowa ya rufe idonsa. Muka tashi tsaye, gaba ɗaya kowa ya rufe idonsa, sannan ka bi mu ɗaya-ɗaya kana caje aljifanmu har sai da ka caje aljihun kowa, sannan ka koma ka tsaya ka ce mu buɗe idanunmu, ka kuma kira mai agogo ka hannunta masa agogonsa, baka ƙara ko uffan ba. Ko malam zai tuna yaron da aka ɗauko agogo daga aljihunsa? Malam ya ce, ai ni ma ba zan iya saninsa ba, domin sai da na rufe idanuna sannan na yi bincike. Kuma da na samu agogon sai na ci gaba da caje aljifai har sai da na caje aljihun kowa sannan na buɗe idona. Wannan matashi ya kada baki ya ce, to ni ne wannan ɗalibin, kuma a gaskiya ban taɓa shiga tashin hankali a rayuwata ba kamar wannan, domin idan asirina ya tonu ban san da wani ido zan kalli mutane ba, kuma na san za a riƙa kallona a matsayin ɓarawo har abada. Sannan na yi sauraren kiran da za ka yi min, ka yi min faɗa, har Allah ya gajishe ni baka kira ni ba, amma kullum na haɗu da kai a cikin jin kunya nake. To ka ji yadda rufin asirin da ka yi min ya sa na yi sha'awar aikin koyarwa, domin na fahimci babu mutum kamili mai darajta mutane da hikimar tafi da al'amuransu kamar malamin makaranta. Darussa. Idan Allah ya nufi faruwan al'amari, sai ya ƙaddara masa dalili, wataƙila ba don abin da ya faru ba, wannan matashi ba zai zama malamin makaranta ba. Da yawa sharri yakan faru gare ka, amma sai ya haifar maka da alkhairi. Mai tarbiyya yana buƙatar sa hikima da cire son zuciya. Wani wa'azi ba da magana ake yinsa ba, ko shiru ma magana ce. Kowa kaga ya aikata laifi, a zuciyarsa ya san shi mai laifi ne, sai dai aikin shaiɗan.